أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ji ayoyi masu girma daga bakin Sheikh Abdulhamid, inda Allah Ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, in kuka bi wasu, wato wasu jama'a, wato wasu ƙungiya na Ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, yaruddukum, za su maida ku bayan imaninku kafirai, za su maida ku kafirai bayan imaninku. Wa kaifa takfurun, ta ƙaƙa ma za a ce kun kafirta, yana da ban mamaki. Wa antum tutla alaikum ayatullah, alhalin kuwa ku ana karanta muku ayoyin Allah. Wa fikum rasul, alhalin manzon Allah yana cikinku. Wa man ya'tasim billah, duk wanda ya yi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, lalle an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya kuma kira, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, gaskiyan jin tsoronsa. Wala tamutunna, ku dage akan haka har mutuwa ya zo muku, illa wa antum muslimun, kuna musulmai. Ana ku mutu she kuna cikakkun musulmai masu miƙa wuya ga Allah. Wa'tasimu bihablillah, ku yi riko da addinin Allah jami'an, gabaki ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah da yayi a kanku. Idh kuntum a'da'an, a lokacin da kuka kasance maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum, sai ya haɗa zukatanku, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari kuka zama ɗan uwan juna da ni'iman Allah da ya muku. Wa kuntum ala shafa hufra, kun kasance akan gaban ramin wuta, minan nari fa anqadhakum minha, Allah ya tsamar da ku daga wutan. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa da hujjoji, la'allakum tahtadun, don ku shirya. Wayannan ayoyin suna ainihin kira ne da fuskantar da mu'minai cewa mu kiyaye wato kasancewanmu tsintsiya maɗaurinki ɗaya, Sannan kuma mu yi riko da Alkur'ani da ainihin musulunci gabaki ɗaya. Maudu'in ayoyin gabaki ɗaya kenan. Sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. Nan Allah ta'ala ya kira mu'minai da sifansu na imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, saboda ku ne waɗanda kuke amfana da ayoyin Allah, ku ne kuke ji ku bi. To ga wani ayan ya zo. Ji Abdullahi bin Mas'ud ya ce, duk lokacin da ka ji Allah ya yi kira ya ayyuhal ladina amanu, to ka ba da aron kunninka. Idan in ma ya zamo wani alkhairi ne za a nuna maka, ka kama ka aiki da shi, ko kuma wani sharri ne za a ainihin bayyana maka, a tsoratar da kai don ka ja jikinka ka tsira. Nan da Allah ya kira sai ya ce ma mu'minai, idan kuka bi wasu ƙungiya, wasu jama'a na ahlul kitabi waɗanda hassada ya sa ba su ƙaunar rikonku da addini, su sun ki imani da addinin, sun ki bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da kasancewa sun fi kowa sanin shi, sun ki imani da Alƙur'ani tare da kasancewan littafi ne da ya zo ya kawo musu sassauci, amma kawai saboda hassada kasancewan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zo a cikin su zuri'ansu na Isra'ilawa ba, saboda haka su ne muku hassada. Saboda haka ba su son su ganku bakinku ɗaya, ba su son su ganku kan alkhairi, ba su son ku ga kun samu alkhairi, kullum so suke su raba. Akwai riwayan Ibn Abbas wanda yake bayani cewa a da a jahiliya, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da da'awan musulunci, ƙabilan Aus a Madina da ƙabilan Khazraj, manyan ƙabilun Madina kenan guda biyu, Aus da Khazraj, sun kasance sharri na tsakaninsu sosai a jahiliya. Ba gudu ga maciji a tsakanin wannan ƙabila guda biyu, suna da yaƙe-yaƙe da yawa. Musulunci da ya zo, shi Allah ya haɗa kansu, suka zama ɗan uwan juna, aka manta da wato rashin jituwan da suke kai a da. To shine suna zaune suna hira, wani Bayahude zai wuce ya ga taronsu, wannan abin sai ya ba shi haushi, sai ya ƙoƙarin da har ya sa wato ya tasan musu ko ya tuna musu irin rigingimun da ke tsakaninsu a da, har ya kasance za su yi rigima a tsakaninsu. Daga ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwantar da ƙuran wannan tarzoman, suka koma suka rungumi juna, suka yi kuka, suka kama juna, suka tuba. So a nan shine Allah subhanahu wataala yake jan kunnen ainihin mu'minai cewa idan za mu rinka biyayya ga kafirai, muna jin shawarwarinsu, muna bin ra'ayoyukansu, muna ɗaukan wato karance-karance, wato karantarwansu, to ƙarshe abinda inda za su kai mu kenan, za su kai mu ne su baro, za su tura mu ne zuwa ga kafirci. In su duk da kafircin nasu ba su son su ga wani yayi musulunci. Saboda haka idan za mu rinka bin su, ba kuma wanda ya faru a wancan zamanin kawai ba, ko a zamanin nan, inda muka ce ba mu da waɗanda za mu rinka kwaikwayo muna sauraron su, suna burge mu, shi kafirai, shi yan abin nan Yahudu da Kirista, to ƙarshe za su mai da mu kafirai ne bayan kasancewanmu muna cikin mu'minai. To shine Allah subhanahu wataala a nan bayan ya ainihin muzanta, ya zargi ahlul kitabi akan kafircinsu da hana ci gaban addinin musulunci, toshe addinin musulunci, ka a shiga, ka a koya, kar wato sahabbai su kama addini. Allah ya ɓace su kan haka, shine ya juyo da maganan kuma yake magana da ainihin mu'minai. Idan ban manta ba, kafin ayan nan Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah, ya ku ahlal kitabi, don me kuke hana mutane bin a hanyar Allah, don me kuke hana mutane musulunci? Bayan an gama da su, shine ayan ta juyo kuma take magana da 'yan gida mu'minai, Ku mu'minai, in za ku rinka biye ma Ahlul kitabi, ƙarshen ku fa kun samu kanku a cikin kafirci. To shine ya ce, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. So ana son mu yi riko da kasancewar mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu musulmai. Mu zamo muna da 'yancin kanmu, ba mu ɗaukan wani al'adun Ahlul kitabi, ba mu ɗaukan wani abin da ya shafe su. Mu zamo muna cin gashin, wato muna cin gashin kanmu, muna da 'yancin kanmu. Ko me muke buƙata yana cikin addininmu, mu ɗauka daga ciki. Kiran ayan ke. Bayan kasancewar su Ahlul kitabi sun karkace daga barin hanyar Allah madaidaici, mu kar mu bi su. Domin idan muka biye musu, za su bar mu yi hasarar lahirar. A ce wai kowa ya abuta da kare sai ya ci alli. Ya ce, ku mu'minai, idan kuka ci gaba da bin Yahudu, suna ainihin tada muku fitina, suna tuna muku fitintinu da rigingimu da kuka yi a jahiliya, a lokacin jahiliyan nan, makantacciyar jahiliya, za su mai da ku zuwa ga kafirci bayan imani, za su mai da ku zuwa ga rarraba bayan kun samu kanku a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, za su mai da ku zuwa ga ƙiyayya da ainihin hassada da wato ɓoye zamba a zukata bayan kun samu kanku a cikin soyayya da tsarkakan zukata, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a Suratul Baqara kan aya 109, yana cewa, wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa na Ahlul kitabi sun so, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim, sun so da su mai da ku kafirai bayan imaninku, ba don komai ba, sai dai hassada da ke cikin zukatansu. Saboda hassada kawai ba su son su ga musulmai kun samu alkhairi, sai suna son da su mai da ku kafirai. Kafirci kuma halaka ce a cikin addini, tana sa hasarar lahira, balle ma duniya. Saboda haka, ya ma za a ce kun kafirta? Wa kaifa takfurun? Yaya ma za a ce kun kafirta? Bai kamata ba. Wannan istifham ne aka ce ta'ajjubiyya. Istifham ne da ke ba da, wato yana da ban mamaki, zai ban mamaki a ce ma kun kafirce. Ba wai sun kafirce din ba ne, a'a, inda sun koma kafiran, sun yi ridda ko sun koma cikin harkan jahiliya, shine sun yi kafirci. To amma wannan ba sun yi kafirci ba, saboda ya kira su da sunan imani. Inda sun kafirce da bai kiransu da sunan imani. Ya ce, wa kaifa takfurun? Yaya za ku bi kafirai a cikin shawarwarin da suke baku? Alhalin kuwa akwai al'amura, akwai ababa guda biyu waɗanda suke wato tsare ku, suke nuna muku hanya, wanda to kowace al'umma ke da wannan abin, bai dace a ce ta ɓata ba, balle a ce ta koma cikin kafirci. Na farko, ana karanta muku ayoyin Allah. Ayoyin Allah nan da suke saukowa cikin dare, suke saukowa da rana, suke saukowa dare da rana zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana karanta muku, yana muku bayani, ya muku bayanin aƙidan da ke ciki, ya muku bayanin wato ibadu da ke ciki, yana muku bayanin halayya, gyaran hali da ke ciki, yana muku bayanin zamantakewa a ciki, yana muku bayanin lahira a ciki. Duk abin da kuke buƙata a nan duniya na rayuwanku wanda zai gyara muku rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta muku shi. Duk abin da zai iya muku illa a nan duniya kafin ma a je lahira, ya sa ku yi hasarar lahiranku, yana cikin Qur'anin nan, yana muku bayani. Kuna da guide, kuna da abin da ke tsare ku, yadda yake tattare ku, ke nuna muku hanya, wanda shine Qur'ani. Ya za a ce al'umman da ke riƙe da Qur'ani kuma sun koma suna kwaikwayon Ahlul kitabi har su kai su ga kafirci? Alhalin kuwa, wato wannan ayan tana nuna mana cewa ga Qur'ani nan ana iso mana, tana iso mana, tana bayyana mana komai, kamar inda Allah ke cewa, "Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum." Me ke samun ku ba ku imani da Allah, alhalin ga manzo yana kiran ku, li tu'minu bi rabbikum, Don ku yi imani da Ubangijinku. Yana karanta muku ayoyi, yana muku bayani. Wa qad akhadha mithaqakum, alhalin ya riga ya kun alƙawari da shi, Allah ya ɗau alƙawari da ku cewa za ku ci gaba da ainihin addini. In kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minai ne, ku dage akan imanin ku, ku tafi akan haka. Na biyu, akwai manzo a tsakaninku, banda Qur'ani ga kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, yana riƙe da mu'ujizozi waɗanda ke ƙarfafa manzancin shi, wanda ke sa a yi, wato a yi imani, wanda ke sa a ƙara samun nutsuwa a cikin ainihin addini, wanda kuma ke jan hankalin wanda ma bai shiga addinin ba, shi ma ya zo ya shiga. To amma me yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ku, ga Qur'ani a cikin ku, a ce kuma kuna sauraron wasu da suke ƙoƙarin su ainihin batar da ku? Malam ya ce a nan, walaysa al-ma'ana annahu waqa minhum al-kufr. Wannan ayan ba ta nuna cewa, ba ma'anan aya ce cewa sun, wato sun afka cikin kafirci ba. Fa wubbihu ala wuqu'ihi, balle a zarge su akan afkon kafirci a gare su. Wa innama su mu'minai ne, saboda haka ma ne ya kira su da sifan imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah, ya kama Allah, ya riko da littattafan Allah, ya riko da addinin Allah, ya dogara ga Allah, to lalle ya samu shiriya, ya nisata kuma daga barin bata, zai ci gaba da tafiya akan hanyar shiriya da daidai da tabbatar da manufa. Man ya'tasim billah faqad hudiya, duk wanda ya riko da Allah da littafinsa, to lalle an shiryar da shi akan hanya, wato tafarki madaidaici wanda zai kai shi ga cimma manufa, shine samun yardan Allah da gidan aljanna. Riko da Alqur'ani ke, riko da Allah ke. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai da cewa su ƙara tsoron Allah, gaskiyan jin tsoron Allah. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mu'minai, ku ƙara tsoron Allah kan wanda kuke da shi, ku lazimci tsoron Allah ɗin, shine ta hanyar aikata wajibai da Allah ya ɗora mana, ta hanyar barin saɓo, kowane irin saɓo, da bin umarni gwargwadon ikon kowane mutum, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku kamanta umarnin Allah, ku bi Allah, ku bautata masa gwargwadon iyawanku, kowa a gwargwadon halin da ya samu kanshi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cikin wani hadisi wanda ya kama da wannan ayar, yana cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hane ku gabarinsa ku nisace shi gabaki ɗaya, fajtanibuhu, ku nisace shi gabaki ɗaya, wa ma amartukum bih, amma abin da na umarce ku da shi, fa'tu minhu mastata'tu, ku aikata wannan abin gwargwadon iyawanku, gwargwadon ikonku. Subhanallah, kaga wurin bari sai ya ce ka bari gaba ɗaya, amma wurin aikata alkhairi da ibada sai ce ka yi gwargwadon halinka, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon ikonka, gwargwadon iyawanka. Ibada, akwai ibada na bari, bari kaza, bari kaza, bari kaza, ka kai kaza, kaza haramun ne, kauce masa. Wannan jin wannan magana da bi shi ma ibada ne na bari kenan. Sannan ga ɓangare ɗaya kuma ibada na aikatawa, ibada na yi, yi kaza, yi kaza. Wannan ne aka ce gwargwadon iyawanka, amma na bari so ake ka bari gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu, abin da na hane ku gabarinsa, fajtanibuhu, ku nisace shi gabaki ɗaya. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi, ku zo wurin aikata wannan abin, ku aikata abin gwargwadon iyawanku. In ji Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, da Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, Abdullahi dan Mas'ud, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamin Alqur'ani, shi zai mana fassarar ayan nan. Ya ce ana nufi an yuta'a fala yu'sa, a biye wa Allah, a yi ma Allah biyayya, ka a saba mishi. Wa an yuzkara fala yunsa, a rinka ambaton Allah, a rinka tuna Allah, kada a manta da shi. Wa an yushkar fala yukfar, a rinka kuma gode ma Allah, Kan ni'imomin da yayi, wala yukfar, ka a butulce masa. Inji Abdullahi ibn Abbas ya ce, huwa alla yu'sa tarfata ayn. Haqqa tuqatihi ya ce shine kada a ainihin saba ma Allah ko da kittawan ido ne. Mana komin kankantansa abu ka saba ma Allah. Wannan shine ma'ana haqqa tuqatihi. Malaman tafsiri sun ambato cewa lokacin da wannan aya ta sauka, ittaqullaha haqqa tuqatihi, shi sahabbai suka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, man yaqwa ala hadha? Wa zai iya yin wannan? Wa ke da irin wannan ƙarfin? Wa zai yi wannan tsoron Allah, gaskiyan jin tsoron Allah? Wa shaqqa alaihim, wannan lamarin, wannan umarnin shi ya musu wahala. Fa anzalallahu azza wa jal, shi Allah madaukakin sarki, mabuwayin sarki, ya saukar da ayan da ya kawo musu sassauci, shine ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Nan wasu malamai a da can suka ce fa nasakhat hadhihi al-aya, wai shi ta wannan aya nasakh, ta shafe, amma ana nufin cewa ta bayyana, domin idan ba mu manta ba, salaf magabata su in mujmal ne mubayyan zai zo suna ce mai nasakh, in mutlaq ne muqayyad zai zo suna ce mai nasakh, in am ne za a kawo khas bayan shi suna ce mai nasakh. Su wa'annan duka su suna amfani da lafazin nasakh, nasakh. To amma nan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, malamai suka ce wannan mujmal ne, ya zo a dunkule. Yaya ne haqqa tuqatihi? Yace shi wannan ayan fattaqullaha mastata'tum, wannan ayan sai ta bayyana ma'anan haqqa tuqatihi, ta zo a matsayin mubayyan, ita ta bayyana. Saboda haka ba wai nasakh ne an shafe hukuncin ayan Ali Imrana da ayan da ta zo cikin Suratul Taghabun. Wasu malaman kuma suka ce, malaman tafsiri suka ce, wannan ayan da ake magana ittaqullaha mastata'tum ana bayanin aqida ne. Saboda haka wurin aqida da dogaro ga Allah, ka ji tsoron Allah mastata'tum, saboda ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Duk wanda ya riko da Allah, duk wanda ya riko da Allah, ya dogara ga Allah, lalle an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Shi ya zamo ayan ta ayoyin jerin ayan suna maganin aqida ne, amma wancan ayan da ta zo cikin Suratul Taghabun tana magana ne kan maganan wato ayyuka na gabobi. Ayyuka na gabobi nan ne aka ce fattaqullaha mastata'tum. Akan haka wurin aqida wannan ka ji tsoron Allah, gaskiyan jin tsoron Allah, wato shine baka sabon Allah, zaka dogara ga Allah, bukatunka duka Allah, alkhairin da ka samu Allah, ka yadda da kadara, komai tsoro Allah zaka ji tsoron shi, baka tsoron wani. Irin wa'annan wato a'malul qulub, a'malul qulub suka ce da ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, suka ce wannan yana zuwa ɓangaren ayyuka na zuciya ko ayyuka na zukata. Amma da ya ce fattaqullaha mastata'tum, suka ce ana nufi da shi ayyuka na gabobi kamar su sallah da su azumi da sauransu. Saboda haka wasu malaman suka ce, malam ya ce a nan wal aswabu anna qawluhu fattaqullaha mastata'tum bayanun li hadhihi al-aya. Wannan ayan da ta ce fattaqullaha mastata'tum tana bayanin ittaqullaha haqqa tuqatihi ne, saboda haqqa tuqatihi gaskiyan jin tsoron Allah. Yaya ne gaskiyan jin tsoron Allah? Shi fattaqullaha mastata'tum ta sauko, shi ta bayyana cewa gwargwadon iyawanka shine ainihin gaskiyan jin tsoron Allah. Shi ma'anan ya kasance fattaqullaha haqqa tuqatihi mastata'tum. A lokacin za a haɗa ayoyi biyu kenan. Ku ji tsoron Allah gaskiyan jin tsoron Allah kuma gwargwadon iyawanku, gwargwadon ikonku. Malam ya ce ba mu cewa wannan ayan ta Taghabun ta shafe wannan ayan ta Ali Imrana, li'anna naskha, saboda nasakh shafe hukunci, inna ma yakunu inda adamul jam', tana kasancewa ne in aka kasa haɗa ayoyi biyu ko nassi biyu. Wal jam'u mumkin, jam'i kuma a nan yana yiwuwa shi dai, fa huwa aula, shine abin da yafi dacewa a yi, shi a haɗa ayoyi biyun duka su yi aiki. Wannan tana ɓangaren ayyukan zukata, wannan kuma tana ɓangaren ayyukan ainihin gabobi. Idan da za ka koma ka duba siyakin ayoyin biyun duka, za ka ga cewa malaman tafsirin da suka ce Wannan yana ɓangaren ayyukan zukata, wannan yana ɓangaren ayyukan gabobi. Zaka ga cewa tafsirin su wajihi jiddan, yana kama hankali. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da wato haninmu, hana muminai cewa kada wani ya yadda ya mutu sai dai zuciyan shi tana tsarkake ma Allah bauta. Ku dama an kira ku da sunan imani. Ya ayyuhal ladina amanu a farkon aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani da Allah da ranar lahira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku dage akan tsoron Allah, ku ci gaba da bautan Allah haqqa tuqatihi, ku saura kan haka kuna bautan Allah dare da rana kullum. Wala tamutunna, kada ku yadda mutuwa ta zo muku, illa wa antum muslimun, she dai ku kuna masu cikakken miƙa wuya, masu tsarkake ma Allah bauta. Ma'ana, ka ku kasance akan wani hali, akan wani yanayi, akan wani addini banda musulunci har mutuwa ta zo muku. Lokacin koyaushe mutuwar ta zo, she ta same ka a cikin shiri, a shirye kake. Saboda mutuwan nan mafi yawan lokaci tana zuwa ne baghtatan, tana zuwa ne a girshe. Saboda haka ko da mutuwan za ta girshe ka, in a mota ce, in a kan hanya ne, in ko a ina mutuwar za ta zo, sai ta zo ta same ka a cikin wato cikakken shirinka. Wannan kuwa a cikin wannan ayan akwai wato kwaɗaitawa da ainihin rige-rige zuwa ga musulunci tun farkon fari, sa'annan kuma da tabbata akan musulunci har mutuwa ta zo, a kuma kiyaye da kuma kiyayewa akan halin wato mutum ya kiyaye addininsa cikin halin kasancewan yana da lafiya kafin mutuwar ta zo, ko kuma alamun mutuwa su zo ta kama shi kamar ciwo da sauransu. Mutum ya kasance ya zamo cikakken musulmi mai ainihin bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa. Sa'annan Allah ya ci gaba da umarninmu, ya ce wa'tasimu bi hablillah, ya ci gaba da umarnin ainihin musulmai da riko da littafin Allah. Wasu malaman suka ce hablullahi a nan ana nufi da shi littafin Allah, wasu malaman kuma suka ce ana nufi da shi musulunci. To duka ne, kowanne ne aka fassara, ayan tana, wato tana ɗauka, saboda littafin Allah nan ai ita ce kundin musulunci. Wanda suka fassara da cewa hablullahi suka fassara da kitabullah, kitabullahi ɗin nan shine kundin musuluncin aiko. Sannan kuma wanda suka fassara shi da musuluncin, dama musuluncin kuma yana komawa zuwa ga kitabullah. Saboda haka kitabullah shine musuluncin, musulunci kuma shine kitabullah. Saboda haka wato ibara ne daban-daban, amma duka fassarar ɗaya ne. Saboda haka ya ce wa'tasimu bi hablillah, ku yi riko da addinin Allah, littafin Allah, wanda ya ɗau alkawarin ku kuka, wato ya kulla alkawari da ku akan riko da shi. Sa'annan kuma ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Allah ya hana rarraba, cewa mu lazimci jama'a akan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa hablullahi, ya ce ku yi riko da hablullahi, aka ce huwal iman, shine imani, wa ta'a, da biyayya, wal amal bil Qur'an, da kuma aiki da Alqur'ani. Da qauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama fi ma akhrajahu at-Tirmidhi, a riwayan Tirmidhi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Qur'anu hablullah, al-Qur'anu hablullah al-matin wa nuruhu al-mubin, la tanqadi ajaibuhu wa la tafna ghara'ibuhu wa la yakhluqu ala kathrati ar-radd, man qala bihi sadaq, wa man hakama bihi adal, wa man amila bihi rashad, wa man i'tasama bihi hudiya ila siratin mustaqim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'ani shine ainihin wato igiyan Allah tufkakke mai ƙarfi, shine haskensa kuma mabayyani, wanda mamakayyan da ke ciki baya ƙarewa. Sa'annan kuma ababen burgewa da ke cikin Qur'ani shi ma baya ƙarewa, kuma Qur'anin yawan karanta shi bai sa ya tsofe a ƙosa da shi. Wanda ya yi magana da Alƙur'ani ya yi gaskiya, wanda ya hukunci da Alƙur'ani ya yi adalci, wanda ya aiki da shi ya shirya, wanda ya riko da shi kuma to lalle ne an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Sa'annan Allah subhanahu wataala Ya ci gaba da tuna ma mu'minai ni'imomi, musamman ni'ima mafi girma wacce ita ce ni'iman haɗin kai da tattaruwa a guri ɗaya. Domin Larabawa kafin Musulunci ba haɗin kai a tsakaninsu, ba gudu ga maciji a tsakaninsu, yaƙe-yaƙe ne da faɗace-faɗace a tsakaninsu. Kowace ƙabila tana so a ce ita ce mafi ƙarfi, ita ce mai faɗa a ji. Saboda haka zuwan Musulunci Allah ya kawo wannan haɗin kai tsakanin ainihin musulmai, musamman Larabawa a wancan lokacin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna wannan wato haɗin kan da aka samu bayan adawa, bayan da suna kisan juna, suna yaƙar juna, bayan da mai ƙarfi shi ke cin mai rauni, yanzu ga shi nan an samu ‘yan uwantaka ta imani, kamar da Allah ta'ala ya ce musu, "Innamal mu'minuna ikhwa", lalle mu'minai ‘yan uwan juna ne. Bayan kafirci da shirka, bayan kasancewan da suna kan gaɓan ramin wuta da hallaka saboda shirka da bautan gumaka da suke yi, shi gashi nan sun dawo sun zamo ‘yan uwan juna, sun zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sun zamo suke wato jagorantar wato al'umman tauhidi, su ne malaman duniya. Allah ya ainihin wato tsirar da su da tsamar da su albarkacin Musulunci, ya tsamar da su daga barin hallaka. Shi sa Allah ta'ala yake cewa, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan da za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya yi muku, ba ku iya lissafa ta. Larabawa, musamman ƙabilan Ausu da Khazraj, sun kasance a jahiliya sun yi yaƙe-yaƙe masu tarin yawa. Suna da adawa mai tsanani a tsakaninsu, suna da ƙwafe da wato ƙulle a zukatansu a kan junansu, wanda ya sa yaƙe-yaƙe a tsakaninsu yana da tarihi mai tsawo. Da Musulunci ya zo, waɗanda suka musulunta daga cikinsu suka musulunta, sai suka kasance ‘yan uwan juna, masoya juna, suna son juna, suna ƙaunan juna, suna ganin girman Allah, kuma suna sada zumunci akan addinin Allah, suna taimakawa juna akan aikata alkhairi da ainihin bin Allah. Allah ta'ala yake cewa, "Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin." Shi Allah ta'ala shine wanda ya ƙarfafe ka, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da taimakonsa, ya kuma ainihin ƙarfafa ka da mu'minai. Ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, ya ƙarfafa ka da taimakonsa da nasaransa da yake baka, ya kuma ƙarfafa ka da mu'minai. Ko kuma huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, shine wanda ya ƙarfafa ka da nasaran shi, ya kuma ƙarfafa mu'minai. Wa allafa baina qulubihim, ya ainihin haɗa zukatansu. Allah ta'ala ya ce, "Law anfaqta ma fil ardi jami'an", da ce da ƙarfinka za ka yi, da dabaranka za ka yi, kasancewanka mutum, da ka ciyar da duk abin da ke cikin duniya, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka ciyar ka kashe duk abin da ke cikin duniya na arziki akan ka haɗa kan waɗannan ƙabilun guda biyu su zama ‘yan uwan juna, da ba za ka iya ba. To amma Allah ya kawo maka shi cikin sauƙi. Allah shi ya haɗa zukatansu, ya ce wa allafa baina qulubihim, ya haɗa zukatansu. Da kai za ka bi da ƙarfinka na ɗan adam ka ciyar da abin duniya ka haɗa kawunansu, ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, shi dai Allah ne da ƙuduransa ya ainihin haɗa tsakaninsu. Irin wannan bayani mai haske, mai daɗin ji, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, wanda yake tona muku asirin abin da Yahudu ta ƙulla a zuciyarta na cewa suna son lalle-lalle su mai da ku kafirai. Ayoyin tana bayyana muku umarni wanda da shi za ku samu nasara a duniya da lahira. Tana nuna muku hani kuma idan ta zo abin da zai cutar da ku a rayuwa, tana tsawatar da ku kafin ma ku faɗa a ciki. Ku tuna inda kuka fito a jahiliya. Ayoyin tana tuna musu inda suka fito a jahiliya da inda suka samu kansu yanzu a cikin Musulunci. Ayoyin tana bayyana musu, wato kasancewan ayoyin tana wannan bayani kuma ga manzo a ciki, bai kamata a ce sun rabu da shari'a sun koma cikin bata.
Wayannan ayoyi da muka ji har ila yau tana kira zuwa ga hukunta Alƙur'ani da sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullah. Ta kaka ma za ku samu kanku cikin kafirci, ta kaka za ku kafirta alhalin ana karanta muku ayoyin Allah? Ɗaya kenan. Wa fikum rasuluhu, sannan kuma ga manzon shi a tsakaninku. Manzon Allah kuma da sunna da hadisai yake, sunnan shi shine ainihin abin da ke cikin ku. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi shi kansa a cikin ku, amma maganganun shi, abubuwan da ya aikata, abubuwan da aka aikata a gabansa ya gani ya tabbatar ko kuma ya tsawatar, wayannan duka suna nan. Wannan su ne sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Qur'anin nan da sunnan nan, matukan za ku yi aiki da su, ba za ku bata ba. Shine ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Wajibi ne mu koma zuwa ga Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da za mu samu kanmu a ciki na jayayya ko saɓanin ra'ayi. Allah ta'ala yana cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a ciki, komin kankantansa, to hukuncin wannan abin a koma zuwa ga Allah, yana wurin Allah. Hukmuhu, hukuncin wannan saɓanin, ila Allah, zuwa ga Allah yake, ma'ana Alkur'anin Allah. Haka kuma ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka ainihin jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allah, ku mai da saɓanin zuwa ga Allah, ma'ana Alkur'anin Allah, war rasul, sannan kuma ku mai da shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance da gaske kun yi imani da Allah da ranar lahira. Ma'ana Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riko da addinin Allah, riko da Qur'anin Allah, da ainihin yi ma Allah biyayya, da wato riko da Qur'anin Allah da addinin Allah da yi ma Allah subhanahu wataala biyayya, da kuma ainihin haɗewa akan hukuncin Allah, mu haɗu akan halatta halal da haramta haramun, musulmai gabaki ɗaya mu zamo wato a watsin tsiya maɗaurinki ɗaya, ɗan uwan juna, manufanmu ɗaya, mu ƙoƙarin kiyaye ainihin ƙetar iyaka da adawan makiya a cikinmu. To idan muka yi irin wannan, lalle mun samu kanmu, haɗin kanmu ya ɗore. Mun samu kanmu, haɗin kanmu ya ɗore. Amma wani ya ce abi Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisan nan suke bayanin Qur'ani. Sai wasu su zo su ce a'a, ba za mu yi aiki da hadisi ba, Qur'ani kawai za mu yi. Ya za a samu haɗin kai? Aka ce Allah ya ce a riƙe Qur'ani da hadisi kawai, sai wasu kuma suka ce a'a, ga wasu maganganu daban a ƙara. Ya za a samu haɗin kai? Saboda haka matukan muna son haɗin kanmu ya ɗore, ba hanyar da za mu samu haɗin kai sai dai ta kan hanyar wato Qur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wata al'umma da ta yi nasarar samun irin wannan kamar yadda mu muka samu kanmu akan haka. Saboda wayannan ababa guda biyu, Qur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu, wannan shine wato abin da yake gimshike na haɗin kai a tsakanin musulmai. Inji Katada ya ce fi hadhihi al-ayati alamani bayyinat. A cikin wannan ayan akwai wato alamomi guda biyu. Akwai alamomi guda biyu wanda suke bayyane: littafin Allah da annabin Allah. Littafin Allah da annabin Allah. Ya ce amma annabin Allah faqad mada, shi ya bar duniya ya tafi. Wa amma kitabullah, amma littafin Allah, faqad abqahu Allah baina azhurihim, Allah ya bar shi a sakankanin su, rahmatan minhu wa ni'ma, saboda jin kai da ni'ima. Fi halaluhu wa haramuhu, a cikin Qur'anin nan akwai halalin Allah da haramun da ya haramta, wa ta'atuhu wa ma'siyatuhu. A cikin Qur'anin nan akwai bayanin biyayya, akwai bayanin sabo. A cikin wannan ayan Allah subhanahu wataala ya hana rarraba, wala tafarraqu, ya hana rarraba. Rarraba kuma asalin shi ana samun shi ne yana wato kasantuwa ne wurin saɓani. Shine malamai suka ce nan saɓani bai kasancewa abin zargi, mazmuman, bai zama wa abin zargi idan kana fi majali masail al-ijtihad, in ya zo ta ɓangaren wato mas'aloli na ijtihadin malamai da fidda farillu Da wato ma'anoni masu zurfi na shari'a. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su gushe ba suna saɓani a cikin wato hukunce-hukuncen ababen da ya faru, tare da haka kuma suna kansu na haɗe. Wato saɓanin ra'ayi, saɓanin fahimta, dole wannan ya kasance, saboda Allah subhanahu wataala da ya halicce mu, ya halicce mu masu mabambantan hankali, mabambantan tunani, mabambantan fahimta, kowa da irin yadda Allah ya tsara mishi nashi fahimta da lura da abubuwa da gano abubuwa. Saboda haka bai yiwuwa dukkanmu mu kasance fahimtanmu ya zama ɗaya, wani fahimtar shi ya ɗara na wani. Amma duk da haka ba a ce idan kai da fahimtanka ke da kyau ka wulaƙanta wanda fahimtar shi bai da kyau, kana ganin shi ya ɓata, ko kuma a'a, tun da kai fahimtanka ke da kyau kullum kai ke kan daidai, wata rana bai yiwuwa ka yi kuskure. A'a, wani yau cikin matsalar nan ya faɗi, ko kuma a'a, hujjojin shi ba su da ƙarfi, bai nuna cewa gobe wata matsalar ta taso hujjojin shi na da ƙarfi ba. Bai nuna cewa gobe ba za a samu hujjojin shi na da ƙarfi cikin wata matsala ba. Sahabbai sun kasance suna saɓanin ra'ayi a wurin fahimtar ababa, amma duk da haka zukatansu ɗaya. Wani bai ce ma wani shi ya ɓace ko ɗan wuta ne, ko ya zama sababin adawa da ƙiyayya a tsakaninsu. Saboda haka wannan ayan babu haramcin saɓanin ra'ayi a cikin furu'a a ciki. Ayan nan babu cewa saɓani a wurin fahimtar furu'a addini mummunan saɓani ne. Shi ne kawai saɓanin da yake wato abin zargi shine saɓani na wurin bin son zuciya. Ga gaskiya fili, ga ayan Allah fili, mutum ya bari yana ƙoƙarin bin son zuciyar shi, wanda shi wannan shi ke janyo ainihin yankewan zumunci da gaba da ainihin rigingimu a tsakani, da har ya kai ga wato gaba da faɗace-faɗace. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abu Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: tafarraqat al-yahud ala 71 firqa. Yahudu sun rabu akan wato kungiyoyi 71, au 72 firqa. Wani ruwa ya ce, ko kuma mai ruwa ya ce, ko kuma wato ƙungiya 72, mana ya shakka kenan. Wannan kuma bai cutar da hadisi. Wan nasara mithla dhalik, nasara kuma kiristoci su ma sun rarrabu irin haka, mana 70 da ƙari. Wa taftariqu ummati, al'ummata za ta rarrabu ita ma ƙungiyoyi ƙungiyoyi, ala 73 firqa, akan wato ƙungiyoyi 73. Sallallahu alaihi wasallam. Hakan kuwa ya kasance. Wa akhrajahu aidan an Ibn Umar bi ziyada. Wannan hadisin kuma akwai ƙari ta ruwayan Ibn Umar, ya ce: kulluhum fin nar, dukkan wayannan da suka rarrabun suna cikin wuta, illa millatun wahida, shi dai addini ɗaya kawai. Qalu, shi sahabbai suka ce: man hiya ya Rasulullah? Wacce ce wacce za ta samu kanta a cikin aljanna ɗin nan? Qala, sai ya ce: ma ana alaihi wa ashabi, ita ce wacce ta rungumi abin da ni da sahabbaina muke a kai. To lokacin da aka samu saɓanin aƙidu, aka samu saɓanin fahimta cikin aƙida, hanya mafi sauƙi, wato hanyar tsira ko kuma aƙidan tsira, shine aƙidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Lokacin nan sai ka rabu da duk wani abin da yake ya wannanci wato hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ainihin tafi a kai. A cikin wannan ayan Allah ya wajabta mana riko da ainihin littafinsa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Wa'tasimu, wannan umarni ne, amr ne, wal amru yaqtadi al-wujub. Malamai suka ce idan umarni ya zo to yana hukunta cewa wajibi ne a yi riko. Wanda bai riko da ainihin littafin Allah da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ya saɓi Allah, don umarni ne. Wa'tasimu bi hablillah. Kuma Ya umarce mu da komawa zuwa ga Allah da manzon Allah lokacin da aka samu saɓani. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya umarce mu da kasancewar mu wato ƙarƙashin jama'a ɗaya, mu yi riko da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin aqidan mu da wurin aikin mu. Wannan kuma shine sababin dacewan kalmar mu, wato dacewan ra'ayin mu da kalmar mu ta zamo ɗaya. Wannan kuma shi zai ainihin tsara mana rarrabuwan da ka iya zuwa a cikin addini ko lamarin wani lamari na duniya. Matukan muna riƙe da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko me zai je ya dawo, za mu samu kanmu a haɗe. Wannan kuma shine abin da zai kuɓutar da mu daga barin saɓani. Allah subhanahu wataala ya haɗa wato wannan da tuna ni'imansa. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallah, kada ku rarrabu, ku fa tuna ni'iman Allah da ya muku na haɗin kai. Lokacin da ba ku da haɗin kai, ba ku ji daɗi ba, ba kuma babu kuma abin da ke da daɗi kamar ka haɗu da ɗan uwanka, babu wani abin fargaba a tsakaninka, a tsakanin kai da shi. To saboda haka haɗin kai ɗin nan babban ni'ima ne. Shine ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wadhkuru ni'matallah, ku tuna ni'iman Allah da ya muku na haɗin kai. Babban ni'ima kuwa, mafi girman ni'iman da Allah ya yi wa ɗan adam, musamman musulmai, ita ce ni'iman addini, kasancewan mu musulmai da bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa inna bihi zalatil adawa, saboda da wannan ni'ima ta musulunci da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wannan ne wannan kiyayyen ta ainihin gushe. Wa kanatil mahabbatu wal ulfa, aka samu ainihin soyayya da ainihin sabawa da juna da ainihin wato ɗebe kewa da juna.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Wayannan ayoyi, kamar yadda muka ji daga bakin Sheikh Abdulhamid, Allah ta'ala yana cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, wasu al'umma daga wasu jama'a daga cikin ku su kasance su tashi suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna ainihin umarni da nagarta, alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani daga barin abin da ke wato mummunan aiki, wa ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu rabo. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata al'umma ta kasance tana kira zuwa ga alkhairi. Alkhairi na ga ce shine abin da yake akwai maslahan wato addininmu da kuma duniyanmu. Sannan kuma ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da yake nagarta, wato alkhairi shine dukkan abin da wato zai kusanta mu zuwa ga aljanna ya nisanta mu daga barin wuta. Wannan shine al-ma'ruf a wani fassara. Sa'annan kuma yanhauna anil munkar, suna hani daga barin almunkar. Menene munkar? Aka ce shine min kullu haramin wa makruh yuqarribukum ila an-nar, duk wani abin da yake haramun da makruhin da zai iya kusanta mutum zuwa wuta ya kuma nisa tashi daga barin aljanna, wannan shine almunkar. Nan ya zo da ataf, yani yayi atafin khas alal am, domin da ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, alkhair ɗin nan yashmalu al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, ya tattara ainihin amr bil ma'ruf da hani da munkar, amma shi kuma ya ƙara ware bayanin al'amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar saboda ainihin muhimmancin wannan ɓangare na wato aiki. Wato nan kamar yana cewa bayan kun yi riko da hablullahi nan, wa tasmu bi hablillahi jami'a la tafarraqu, bayan kun yi riko da addinin Allah da littafin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku bari wannan alkhairin ya saura, Ku ci ga ku tashi ku kira mutane zuwa ga wannan addinin. Ana ku mu'minai da Allah ya muku ni'ima da imani da riko da ainihin addininsa, a samu wata jama'a daga cikinku waɗanda za su rinka kira zuwa ga alkhairi. Menene alkhairi? Aka ce ismun jami'un li kulli ma yuqarribu ila Allah. Shine wato alkhairi shine abin da ya tattara duk abin da zai kusanta ku ga Allah da samun yardan Allah subhanahu wataala, ya kuma nisata ku daga barin fushin Allah da wuta. Sa'annan ya ce idan kuka kira zuwa ga alkhairin, ku ci gaba da umarni da abin da yake an san shi nagarta ne, alkhairi ne ta hanyar hankali da hanyar shari'a, wanda mai hankali in aka yi wannan ya san wannan kirki aka yi. Sa'annan kuma wa yanhauna anil munkar, wannan jama'an su rinka hani daga barin abin da aka sani a hankali da shari'a cewa mummunan aiki ne. Wannan a cikin wannan ayan akwai wato shiryarwa daga Allah subhanahu wataala ga mu'minai cewa a samu wasu jama'a waɗanda za su tasamma wannan aiki, kira zuwa ga hanyar Allah da nuna ma halitta addinin Allah. A samu wasu malamai su tashi da wannan aikin. Wannan kuwa ya ce yadkhulu fi dhalika al-ulama'u al-muallimuna lid-din, malamai masu karantar da addini sun shiga cikin wannan al'umman da aka ce ko jama'an da aka ce waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhair. Malamai masu karantarwa sun shiga ciki, masu yawon wa'azi ko a gidan rediyo ko unguwanni ko a gidan talabishin ko ƙasa da ƙasa ko ƙauyuka, su ma sun shiga ciki, waɗanda yake suna kiran masu wato mabiya addinai cewa ku zo ku shiga musulunci, yawon da'awa zuwa ga a zo a shiga musulunci. Bayan an shiga musulunci kuma a samu malamai masu karantarwa, su ma sun shiga cikin wayanda yake ummatu yad'una ila alkhair. Sa'annan kuma a samu wani ɓangare kuma suna ƙoƙarin wato ɗora mutane kan daidai, wayanda yake musulmai ne, aka ga za su yi wani abin da ba daidai ba na kaucewa, a ɗora su akan daidai. A samu wasu su ma cikin du'atun haka. Sa'annan kuma a samu masu jihadi wayanda yake runduna ne, an ware su, su ma in za a zo a kawo musulunci hari, su za su je su tare. Sa'annan a samu waɗanda yake su kuma suna bibiyan wato halayyar mutane, a tabbatar da hukuncin Allah a tsakaninsu, a karɓi zalunci a hannun wato abin da wani zai zalunta na wani, a mayar ma shi, a ba kowa haƙƙinsa. A tabbatar da cewa sun lazimci shari'a ta wurin tsayar da salloli guda biyar da yin azumi da aikin haji da sauran shari'o'in musulunci. A kuma samu wani ɓangare suke kula da harkan kasuwanni wurin awo da mudu ko awo da buhu ko awo da scale, yadda za a samu wato rayuwa ya je daidai, babu gish a ciki. Sannan kuma babu ɓoye kayan wato masarufi, shi yayi tsada a fito da shi da sauransu. A samu kuma wani ɓangare da suke kula da harkan mu'amaloli wanda yake ba daidai ba. Wayannan duka suna shiga, wato wayannan duka in aka samu wasu jama'a sun tasamma wannan aikin, sauran jama'a sun fita cikin laifi. Amma matattaran musulmai, idan ba a samu irin wayannan ɓangarorin ba, dukkanmu mun samu kanmu cikin laifi, domin fardu kifaya ne, wanda idza qama bihi al-ba'd, aka ce saqata al-ithmu anil baqi. Idan wasu suka tasamma wannan aikin, laifin ya ainihin faɗi kan sauran. Saboda haka cewa da yayi waltakum minkum ummatun, wannan ayan tana nuna cewa a samu wasu jama'a wanda manufa, wato za a cimma manufa da su na tabbatar da wayannan ababen da muka ambata. Abinda aka sani ne cewa in aka ce a tashi a yi da'awa, in aka yi umarni da yin wani abu, wannan wajibin da aka umarce mu da yi, wajibin nan bai tabbata she in mun kama abin da yake zai taimaka mana wurin yin wannan wajibin. Suka ce, malamai suka ce, al'amru bi shay'i amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi. Idan aka yi umarni da yin wani abu, umarnin ya shafi wannan yin wannan abin da kuma hanyar da za a bi a tabbatar da yin wannan abin. Saboda haka dukkan abin da yake ake buƙatan tabbatar da amr bil ma'ruf, kaman wato tanadin kayan yaƙi da nau'i nau'in shi saboda kiyaye musulunci daga barin harin makiya, Da koyon ilimi wanda da shi wannan ilimin za a tashi a yi da'awa. Domin aka ce a yi da'awa, ba a ce a tashi a yi da'awa da duhun kai ko a rinka kusawa cikin matsalolin da ba mu da masaniya a kai ba. Wa inna ma duk wanda zai yi wani abu da aka wajibta masa, dole ne ya bi hanyar da zai bi ya tabbatar da wannan abin. Saboda haka idan za ka yi da'awa, dole sai ka koyi da'awa, ka koyi wasa'ilin da'awa, ka koyi makasidin da'awa. Sa'annan kuma a gina inda za a je a karanci da'awa, irin su makarantu, a gina su su yi yawa, a ilmantar da 'ya'yan musulmai, a gina masallatai wanda kuma a nan ake ilmantarwa, shi ma nan za a rinka yin wa'azuzzuka, ana wayar wa mutane kai, ana koya musu mu'amala. Wannan duka kowane matattaran musulmai suna buƙatan makarantu, suna buƙatan ainihin masallatai. Sa'an nan kuma da taimaka ma wato waɗanda suke maye mana, waɗanda suka tasamma wannan aikin na da'awa da karantarwa. Ya zama dole mu da suka ɗauke mana nauyin wannan aikin, dole ne iyaye kuma a ainihin taimaka musu akan tabbatar da wannan aikin da suke yi cewa ya ɗore, ya ci gaba. Saboda da'awan nan da kake gani, akwai wanda ke da'awa da bakin shi, shine da ilimin shi da wa'azin shi da zai rinka ainihin wayarwa mutane kai. Akwai wani kuma she ya kawo wato da dukiyan shi za a yi wannan da'awan. Saboda haka ana buƙatar ilimi, ana buƙatar dukiya, ana buƙatar ƙarfi. Ana buƙatar ilimi, ana buƙatar dukiya, ana buƙatar ƙarfi. Da'awa ba aikin malamai kawai ba ne, aikin duk musulmi ne. Saboda haka idan baka da ilimin da za ka yi da'awa, sai ka ɗauko dukiyanka ka bayar a taimaka ma harkan da'awa, wanda kuma rance ne ka bayar, Allah zai mayar maka da kayanka. Idan baka da dukiyan, sa ƙarfinka, kawo tunaninka, kawo dabaranka, kawo tsari yadda za a yi a cimma nasara a cikin wannan addini. Wannan duka da'awa na buƙatanta. Saboda haka abin ba maganan baki kawai ba ne. Malam ya ce a nan, wa mu'awanatihim ala tanfidhi ash-shar' fi an-nas bil qawli wal fi'li wal mal. Ana buƙatan zance, ana buƙatan aiki, ana buƙatan dukiya da wani abubuwa irin wanda ake buƙata na taimaka ma harkan da'awa ya ɗore. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka yi wannan, ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabonta da alkhairin ainihin duniya da lahira, su ne masu rabonta da abin nema, su ne waɗanda za su tsira daga barin abin da ake gudu. Bayan haka shi Allah ya hane mu daga barin kamanta kai da Ahlul kitabi, ya ce wala takunu kalladina tafarraqu, kar ku kasance kaman waɗanda suka rarrabu, wa ikhtalafu, suka yi saɓani. Abin mamaki kuwa, saɓanin ya zo musu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu fili wanda suke musu bayanin wato abubuwan da za su tsaya kai su dace a kai, wanda cikin wannan hujjojin ma suna gane cewa saɓanin nan ba shi da kyau, amma duk da haka sun ƙi riko da addinin Allah, suka yi saɓani. Wayannan na ganin wayannan batattu ne, wayannan na ganin wayannan batattu ne. Allah subhanahu wataala ya ce da suka yi haka nan, she suka cancanci azaba. Shi yasa ya ce, ya cike ayan da cewa wa ula'ika lahum azabun azim, wayannan na gare su azaba mai tsanani. Wannan ayan dalili ne akan wajibcin umarni, al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wajibcin shi kuma ya tabbata kamar yadda muka ji cikin wannan ayan, ya tabbata kuma cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar yana daga cikin mafi girman wajibi na shari'ar musulunci, wanda shari'a tsarkakan shari'a. Sannan kuma asali ne mai girma cikin asalin shari'a wanda bai yiwuwa a rabu da shi, rukuni ne mai ƙarfi cikin rukunan addinin musulunci. Da wannan amr bil ma'ruf da nahyu anil munkar, da shi ne ainihin addinin musulunci zai ƙarfafu ya ainihin cimma nasara. In ji Imam al-Ghazali yana cewa wannan ayan tana bayanin wajibci ne, saboda da Allah ya ce wal takun, ya ce amr ne, umarni ne, wa zahirul amr li ijab, zahirin amr umarni kuma idan ya zo yana bayanin wajibci ne. Wa fiha bayanu anna al-falaha manutun bihi. Wannan ayan kuma ta nuna mana cewa samun rabo, cimma nasara tana ƙarƙashin al'amur bil ma'ruf, tana rataye da amr bil ma'ruf, saboda Allah subhanahu wataala ƙarshen aya ya ce wa ulaika humul muflihun, wayanda ke amr bil ma'ruf ke Da'awa, suke wa'azi, suke shiryar da mutane, wayannan su ne masu rabo. Wayannan su ne masu rabo. To da za ka tambaya wane ne wanda zai yi wannan aikin, za a ce maka kowane musulmi gwargwadon abin da ya iya, gwargwadon abin da ya sani na ilimi, in ya ga wani zai kauce, dole ne ya ja hankalin mai shi, ya ainihin ɗora shi akan abin da yake daidai. Ina jin za mu sa aya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe mun ƙarasa bayanin ayan nan da Allah ta'ala yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu, kau kasance kamar waɗanda suka rarrabu a cikin addini, wa ikhtalafu, suka yi saɓani da juna, har suna gaba da juna, suna ƙin juna, suna mun yi bayani insha Allah irin wannan saɓani da Allah ya ce kamu yi saɓani a cikin addini. Allah taimake mu, ya biya mana bukatun mu, ya karɓi addini mu, ya karɓi ibadun mu, ya ɗora mu akan daidai, ya sa mu ɗore a kai, kuma ya karɓi ranmu a lokacin da muke cikakkun musulmai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. Ba za mu manta ba da ainihin ma'aikatan wannan tasha da shugabansu, ɗan uwa Abdulrazak Ture. Allah ya ainihin ɗora ka kan daidai, ya ciyar da kai nasara cikin al'amuranka na yau da kullum. Sannan kuma ma'aikatan wannan gida na Hijira, Allah ya taimake ku, ya biya muku bukatun ku gabaki ɗaya. Sannan masu sauraro kuma ba za a bar ku a baya ba, Allah ya biya muku kowa bukatun shi na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم ربنا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.